GCV price ya tabbata, jama'a. A Pi Network, kamar da ku sani, Pi Coin $314,000 shine value na Pi Network. A safe yau mun wayi gari mun ga Mrs. Doris ta yi bidiyo, ta yi sanarwa akan cewa tana taya pioneers murna akan cewa GCV price, watan $314,000 shine value ɗin duk Pi ƙwaya ɗaya. Dala nawa? $314,000 ya tabbata. Tana taya mu murna. Ba ni na faɗa ba, Mrs. Doris ita ta faɗa. Don haka ka buɗe kunnenka ka ji bayani daga bakinta.
Hello, Global Pioneers. Dear Global Pioneers, happy Sunday. How are you doing? Right now, I'm in the library, my condo library. There's nobody here. It's very peaceful. So I'm thinking to take a video for you to see how everyone is doing, and I want to address some concerns pioneers they have, you have. First of all, I want to let you know GCV has been successful already, even though some pioneers still don't believe it, they still argue with it. I just laugh. Okay, so it's very important to be humble. Okay, when you want to know something, you must be calm down and study. Self-improvement is very important because I know some of them, they argue, they still fight against GCV because they have the wrong concept. They don't know what is their mistakes. They didn't read my article. But right now, no matter if someone agree or against it, it doesn't matter because it has been in the code already. So I know many pioneers want to ask why it's not activate, why it's not showing GCV has been accepted. Okay, I want to let you know timing. This is timing. When the timing is not correct, it is not time to announce it. But it doesn't mean it didn't happen. It happened, just you don't know. Actually, in our life, a lot of things is the same. So you see some inside information. Someone they know inside information, probably they in the stock market, they earn money. So this is the information gap. Okay, some people they know because they smart, maybe, or maybe they have the good knowledge, or maybe they have the inside information. So here is the same thing. We see that already, the code, we have seen that, and also based on institutional level and retailer level, all has been fixed already by GCV. Okay, there is no other option for Pi Network to realize its vision. So please don't have doubt. Doubt will make yourself have a lot of worries, anxiety. There is no need. You just waste your energy. It's not good to always worry something, okay? I just want to let you rest assured, full of confidence. Actually, we don't need everyone to contribute a lot because I have 65 million pioneers. It's impossible for all of you will participate or contribute to the community. But as long as if you can acknowledge, can accept what I said, you will be very happy to volunteer in our community, to take care of the group well, and also post the positive information and repost our information because it help yourself. Okay, so right now the thing is you just, okay, be calm down. If you don't have a job, you still need to look for a job because we still don't know what will happen, when it will activate. Okay, we need to give the core team 100% trust because they will take everything well. When they don't announce it, that means they still have something not done yet. But from our side, we can see from economic side, it has been confirmed already. From technical side, we can see confirmed already. But it doesn't mean everything is ready. Probably they have a regulation part. They probably have compliance part because it's very complicated, related to more than 100 countries, related to a lot of fiat currency reserve. So we should trust the core team, give them the time, and to live happily during this time because we are on the road to succeed, okay? So I just want to let you to say hi to you. I hope everyone enjoy your life, to be happy, and find a job if you don't have right now. And also sleep well, as I said, to do some exercise, make yourself strong, physically strong, mentally strong, and help us, help yourself keep a very good energy community. Because the community is very important, not only before our fully open mainnet, after fully open mainnet, actually we still need this community because we have a lot of information that pioneers has belongings. They, or yourself, okay, you can see yourself belong to our community. You have a chance, opportunity to do a lot of work. This work will help you improve yourself. Okay.
To, kamar yadda kuke ji a Mrs. Doris ta yi bayani, wanda kuke ganin ta 'yar Chinese ce amma mazauniyar ƙasar Canada. Tana ɗaya daga cikin 'yar gwagwarmaya wadda take yaƙi akan GCV price, akan sai ya tabbata. To gashi kuma ta fito ta faɗa mana cewa ta tabbata. Sannan kamar yadda ku sani, Kwasasi Ya daɗe yana ta aiki, shekara da shekaru yana aiki, yana ba da code, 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 kamar da kuka tana ba. Ya gama aikin shi, duk wani code da ake bukata na Pi ya riga ya gama tabbata. Kun gane? Shi ma ya gama aikin shi, ya koma gefe ya zauna. So masu ƙaryata Pi, kun ga ku ne za ku zo ku yi asara. Shi yasa a kowane lokaci idan ka ga wani abu ya zo sabo, kaka ce za ka faɗa da shi. Yi ƙoƙari ka fahimci wannan abun, kai ma sai ka bi sannu, kai ma ka shiga cikin ai tafiyar da kai. Shi yasa a lokacin da can yawanci da yawa za ga Allah Subhanahu wataala ya turo annabawa, sai ga mutanen da aka turo musu annabin nan su ƙaryata shi, ce su ba su yarda da shi ba. Ya ta yaya ga abin da suka daɗe suna yi da kakannin da kakannin addinin da suke ko kaza, mu ba za mu karɓa ba? Ƙarshe ma wasu daga ma sun yi faɗa da annabawan, kai wasu ma kashe annabawan suke yi, sakamakon su tsaya su saurare shi, su ji me ya zo da shi. So duniya, Allah ya yi duniya da girma, Allah ya yi ƙwaƙwalwa iri-iri, Allah ya yi tunani iri-iri. Akwai masu tunani fa, kafa kai tunanin irin tunanin da Allah ya halicce ka da shi fa shine Allah ya halicce ni da shi, ko shine Allah ya halicce wancan ko wannan ko su wannan. Kowa da gan shi a duniya da inda Allah Subhanahu wataala ya aje shi. To Allah, ka duba girman duniya da Allah Subhanahu wataala ya, ka duba girman duniya da Allah ya, ka duba irin kyautar da Allah ya wa duniya. Allah ya turo mana Annabi Muhammadu a matsayin annabinmu, kuma annabi na ƙarshe, kuma limamin mala'iku, kuma limamin annabawa. Annabi Muhammadu fa, ka duba, shi ne manzan mu, mu mutanen manzan Allah. Allah ya zaɓe mu, ya ce ku kuna a duniya ma gaba ɗaya mutane ma mu na daban ne. To a wannan al'umman har zaka tunanin a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wai a ce ga wani yayo wani abu mai suna Pi, duk guda ɗaya darajar shi, ko in ce value ɗinsa dala 314,000, kuma haka zauna wai kana tunanin abin nan ba zai yi ba? Ƙarya ne. Haba, kana yaudarar kanka. Wannan abin ba cewa kai ka bada kuɗi ba, ba cewa kai ka sa kuɗi ba. Kowa ya sani wa'annan mutanen da ke gani, shi Kokkalis, founder na Pi Network, da shi da matar shi Tanjana Pan, wa'annan mutanen da ke ganin su ba fa kwakwalwar da su take kansu ba, ba fa ƙananan mutane bane ba. Kaka tunanin wa'inda suka kawo Pi, suka yi creating shi wannan Pi din, suka kawo shi wa duniya, kai tunanin wasu mutanen banza ne ko daƙiƙai ne. Ba daƙiƙai bane ba fa. Kai, ni a nawa ma tunanin da zargin da nake, wa'annan mutanen suna ɗaya daga cikin wa'inda suka ƙirƙiri Bitcoin. Kai, idan ba ma su bane ba, to suna cikin mutanen da suka yi aiki tare aka ƙirƙiri Bitcoin, domin kowa ya sani gwamnatin America ta sa miliyoyin daloli, dala miliyan wata sa, ta ce in aka samu wanda ya kutse cikin blockchain na BTC, ma'ana Bitcoin, suka aka fasa shi, za su ba da kyautar wannan kuɗin. Har yanzu an rasa tun daga wannan lokacin har yau, har ma magana ma ta watse ba, har magana ta watse. To waɗanda suka zauna suka wannan blockchain din, suka kawo blockchain na BTC, wanda shine coins na farko a duniya wanda ya lasting, aka rasa yadda za a yi da shi. Kuma su din ne yanzu suka kawo wani abu, suka ce ga wani abu, duk da dai ba su ce su bane, amma a zargi-zargin da ake a maganganun su, in kana yi ka dinga bibiyan interview ana masu, wata suna su bukar baki suna faɗan wani abin, su ce ai sun yi kaza a Bitcoin, sai ka sun sauri kuma sun wannan. So wa'annan mutanen sun kawo ma wani abu kan ka ce ba za ka ba. Kuma wannan mutanen daga ina suke? Na farko mun baku misali, America ba da kuke ganin ta, ta san me take. A daidai lokacin da tattalin arzikinta yake ƙasa, a wannan lokacin take za ta fito da Pi Network, ta ce fa ga wani abu. A wancan lokacin da aka kawo, aka fara, aka halicci Pi Network a 2019 March, lokacin corona, a wannan lokacin fa Pi ya faso duniya, lokacin da duniya ta hargitse, ana nan an dakatar da komai, a lokacin suka kawo Pi kyauta. Kuɗi ne, suka ce money is free, kowa an bashi, ba a zaɓa an ce iya 'yan America bane ba ko iya 'yan China bane ba, duniya gaba ɗaya, America ne, China ne, Europe ne, Afirka ne, dukkan mutanen duniya aka ce ga wani abu, ku zo yi mining ɗin shi kyauta. Kamar yadda aka kawo BTC matan, ma'ana Bitcoin, shi ma an kawo shi kyauta, aka ce a yi shi, gashi nan kyauta aka yi. BTC yanzu guda nawa ne? Duk ƙwaya ɗaya nawa ne? Dala miliyan 100 da wani abu ne. Eh, sorry, a naira, dala naira miliyan 100 da wani abu ne duk ƙwaya ɗaya. A dala kuma dala dubu eh da kai dala 100,000 da wani abu. Yanzu dala 90,000 ne ko dala 70,000 ne, something like that. Yanzu haka da yake yana hawa yana sauka ne. To shi kuma Pi ba irin wani bane, ba zai ringa hawa yana sauka ba, stable coin ne. Dan haka jama'a ku kiyaye fa, kai ƙoƙari Pi ɗinka ka mallake shi, kar ka bari wani ya zo ya ma wayo ya ƙwace ma fa. Pi ba abin da ba za ka wasa da shi bane ba. Duk wanda ka je ya ce ma ga wani waje da zaka sai abu ko mota ko mashin ka zuba passphrase, kar ka zuba, kar ki zuba hajiya, barawo ne, cutar ki zai yi. Ku kiyaye wannan abin. Ko ka ga wani ya turo ma da link ta email ɗinka wai ka danna kai waye, za a turo da OTP ka tura mai, kana tura ka tura da email ɗinka, In aka hacking ɗin email ɗinka, komai naka ya tafi kenan, sirrin ka, Pi ɗinka da sauran wasu abubuwan ka da kuɗaɗen ka duka za a iya kwashewa. Don haka ku kiyaye, ku kiyaye. Ina baku wannan shawara, kakka kuskura nan da shekaru a waye gari baka da Pi. Babban gangancin da zaka kenan. Pi Network sun shirya, ba wai sun zo su yi wasa bane ba, da gaske suke. Kuna ni dai maganganun da Doris take, ta ce ita ta gama aikinta. In ka ga dama ka yarda, to, in ma baka yarda ba, to. Mu kamar yadda suka zo suka kawo mana, mu ma kamar kawo muku. Kuma kada ku manta, Facebook daga ina yake? Ku ce min daga California, America, Silicon Valley. Haka YouTube daga ina yake? Daga can yake. Haka Google daga ina yake? Daga can yake. Haka Chrome daga ina yake? Daga can yake. Duk wani abu da ka gani, email da wani waye, duk wani technology da ka sani a duniya wanda ya gagara kuma ya zama dole sai kai aiki da shi, WhatsApp daga can yake, Instagram daga can yake. To haka zalika sai aka ce ma kuma ga wani abu mai suna Pi, shi ma daga can yake. Kuma wanda ya kawo abin shi fa malami ne fa, lecturer ne, babban lecturer ne fa a Stanford University da ke cikin ƙasar America, wanda university ta duniya, a duniya ina ga ita ce ta ɗaya ko a ce ta biyu. Shi fa karantarwa yake, kuma abin da yake karantarwa ne shine blockchain technology yake karantarwa. Ba a taɓa samun wani malami da yake koyar da wani abu ba sai wannan. Ɗalibai da yawa wanda ɗalibansa ne yanzu ne suka kawo kwasa-kwasan, sun zama bala'i a duniya, sun zama wani abu. Sai shi kuma yau a wayi gari a ce shi kuma ga nashi ya kawo, kuma sannan ka ce wannan abin ƙarya ne. Ɗalibansa ma sun kawo abu ma sun gagari duniya, balantana shi da kanshi Kokkalis ya kawo nashi, ya ce ga wani abu a zo a yi. Saboda fada Pi Network ne yasa ya dakatar da karantarwa gaba ɗaya a Stanford, ya ce zai je wani aiki. Kamar yadda kuka sani, mai wanda ya kawo BTC, watan Bitcoin, Satoshi Nakamoto, ya ce ya kulla account ɗin shi na Twitter, ya kulla komai nashi, ya ce ya tafi zai je wani aiki. To wani aiki ne yake yi tun wancan lokacin yanzu shekara 16? Sai ka zo na kai tunani, wani aiki ne shi wannan Satoshi Nakamoto ya tafi yake yi har yanzu bai dawo ba? Tun da ya tafi yanzu ya kulla account ɗin shi, ba wanda ya san shi dama, ba wanda ya san waye wanda ya BTC. Kun gane? To waye, wani aiki ne tafi yana yi? Wannan aikin shine dai ake yi din dai Pi ɗin. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, kai ka Allah ya sa ka yadda. Mu mun fita yaƙin ku, mun kawo muku, mun ce ku yi, kun zage mu, kun ci mutuncin mu, amma mun gode ma Allah, yau ban taba kafa wani da ya zage ni akan Pi in zan zage ka ba, sai na san baka san me nake magana akai ba. A dinga research, a dinga bincike. Jama'a, ku mi share ɗin bidiyon nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, sai an jima. Sunana Cizo Wan Germany Pioneers, ina taya ku murna.